أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da Alhamis kenan ko? Wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 26 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 20 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 101, ko da yake akan ta za mu tashi yau dan mu dora cikin wannan sura mai albarka, suratul Nisa. Kafin haka akwai neman ƙarin bayani dangane da abubuwa guda uku. Kowanne ya ce ƙarin bayani, ƙarin bayani. Na farko, ƙarin bayani game da salati. Wani ƙarin bayani game da salati? Jiya mun yi bayani dangane da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya koyar cewa shine salatul Ibrahimiyya. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, sahabbai sun tambaye Annabi kaifa nusalli alaik, ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. A wata riwaya akan samu ƙarin fil alamina, a wata riwaya babu. Wannan shine salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da aka ce kai wa Annabi salati, idan kai wannan to ka biya. Irin wannan salatin zaka yi bayan an kammala kiran sallah. Manzon Allah ce idan kun ji mai kiran sallah ku faɗi irin abin da mai kiran sallah ke faɗa. Sai wurin kalmomi guda biyu, hayya ala sala da hayya ala fala. Anan abin da za ku ce la haula wala quwwata illa billah. Wato ba za ku maimaita kalmar hayya ala sala ko hayya ala fala ba, sai dai ku faɗi la haula wala quwwata illa billah. Sannan idan ya kammala kiran sallah din, kammalawa ke da wuya ya faɗi kalmar ƙarshe, kai ma ka faɗa tare da shi, ka faɗa bayan faɗarsa, to sai kai wa Annabi salati. To salatul Ibrahimiyya za ka yi. Sannan bayan ka gama salati din, sannan sai ka yi Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. A daidai nan zaka tsaya, shi riwaya ta tabbatar. Kalmar warzuquna shafa'atahu innaka la tukhliful mi'ad hadisi ne da'ifi. Da haka mutum zai tsaya a daidai wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'adta, a nan hadisi ya tabbata. To daga nan sai ka faɗi raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama rasulan wa nabiyya. Daga nan gurin abu na gaba da zaka yi shine addu'a, domin manzon Allah ya nuna addu'ar da aka yi ta tsakanin kiran sallah da iqama karbabbiya ce. Shine Ibn al-Qayyim yake cewa al'amura guda biyar ne suke da alaka da kiran sallah, haka ake son a yi su a jere. Farko, maimaita abin da mai kiran sallah ke faɗa. Dan manzo Allah ce za sami'tumul mu'azzin faqulu misla ma yaqulu. Na biyu, kammalawa ke da wuya sai salati ga Annabi, salatul Ibrahimiyya. Na uku, fadar Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was salatul qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila. Na huɗu, fadar raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya. Na biyar shine sai kai wa kanka addu'a ta gari, dan lokaci ne na yin addu'a karbabbiya. Mace ko namiji kowa zai yi addu'a kansa addu'a ta gari. To wannan su ne sunnoni da suke rataye da wuyan mutumin da ya ji ana kiran sallah. Sunnoni da haka ake son a yi su a jere. Amma da yawa daga mutane zaka ji ba sa yin salati, da an kammala kiran sallah sai ka ji Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Wani lokacin har shi kanshi ladanin yana yi a cikin abin nan, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatul qa'ima, kuma yin hakan bid'a ne. In zai yi zai yi shi kadai. Kiran sallah kawai aka ce jiyar da mu, amma dan zai Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma kuma ba sai ya shelanta mana ba. In ya shelanta mana yayi bid'a. Bugu da kari kuma sai yayi salati kafin yayi wannan. Ina jin kila an samu karin bayani kenan in dai game da salati ne. Sai kuma kila abin da yake da matuƙar muhimmanci shine idan ka je majalisi da ake karanta hadisan manzon Allah, dandanan za a ce qala rasulullahi, kaga za ku ce sallallahu alaihi wasallam. Wato ba sai kun ce Allahumma rabb hadhihi da'wati tam, a'a munna Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala, a sake cewa qala rasulullahi, ka sake cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali, zai wahala ba za ka iya ba. To shi yasa abin da yake sunnar sahabban manzon Allah da suka rayu tare da shi, wanda ita za a gani a rubuce cikin littattafan hadisi, a lokacin sai su takaita hadisi, su takaita salatin, saboda ya maimaito a wuri guda an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa. Cikin kowane ambato sai ka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ka shigar da salati gare shi, ka shigar da salati ga ahalinsa. Amma lokacin da zaka yi salati na bayan kammala kiran sallah ko zaka yi salati a cikin karatun tahiya, lallai ne salatul Ibrahimiyya zaka yi, ba zaka yi wani salati ba sai shi. Ƙarin bayani game da auren dole. Bai halatta ba yin auren dole. Ina jin mun karanta wannan a baya cikin karatu. Wato uba yana da yanci ne na ya shawarci yarsa, ya yi ƙoƙarin ya taimaka mata da shawara wajen zaɓi namiji na gari, amma ba ya da ikon ya tursa baiwar Allah da mahaifinta ya ɗaura mata aure da wanda ba ta so. Sai ta je ta kai ƙara wajen manzon Allah, sai manzon Allah ya ba ta zaɓi, ko ta zauna ko ta nemi a sake ta. Sai ta ce zan yi haƙuri in zauna, amma na tambaye ka ne don ka ba da wannan ansar iyaye su ji daga bakinka cewa ba su isa ba, musulunci bai ba su damar tursasa 'ya'yansu su auri wanda ba sa so ba. Ina fata an fahimta. Domin da a ce akwai tilas a cikin auren, da ba za ka nemi izininta ba. To wannan ko budurwa kenan, ballantana ba zawara. Dan manzo Allah ce as-sayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha wal bikru tusta'zan wa iznuha sumatuha. Yace bazawara ita kan ai tafi kowa damar ta zaɓuwa nake so sama da alwalinta. Yace ita kanta budurwa kuma tusta'zan, sai an nemi izininta. Kina so, kin yadda a daura da shi? In ta ce eh, a daura. In ta ce a'a, ba za a daura ba. Tusta'zan, dole a nemi izininta, haka manzo Allah ya faɗa. Ma'ana inda ba ta da wannan damar za a ce a nemi izininta? Sai kuma ya ce wa iznuha sumatuha, izininta shine idan an ce kina so sai ta yi shiru. To wannan manzo Allah na bayani akan ƴan matan zamanin sa wanda ba sa fitowa fili su ce suna so, shiru suke yi. Sai kina son shi, sai ta yi shiru. To shikenan, tana son shi kenan, dan da ba ta so za ta yi bayani. A yanzu kuma ai kafin ma ka tambaye ta, ita ta yi bayani da kanta. Ta ce in ba shi ba sai rijiya. Da haka dai ya kamata iyaye su san wannan. Kuma na kawo mana hadisin Mugis da Barira. Barira wata baiwa ce ta Ummuna Aisha da take da miji Mugis, daga baya aure ya mutu. Mugis ya jarrabu da son Barira. Don haka manzon Allah ya tausaya masa, har yake faɗawa Abdullahi dan Abbas, baka mamakin, baka tausayin yadda Mugis ke tsananin son Barira, ita ko Barira tana tsananin kinsa. Abdullahi dan Abbas sai gaskiya dukan muna mamakin haka. Sai manzon Allah ya tafi gidansu da kanta, da kanshi sallallahu alaihi wasallam. Yayi sallama da Barira, Barira ta fito. Yace abin da ya kawo ni shine, me zai hana ki yadda ki koma ku sake yin aure tsakaninki da Mugis? Sai ta ce da manzon Allah, umarni kake bayarwa ko shawara kake bani? Sai manzon Allah ce a shawara nake baki. Ta ce to ba na san shi. Ma'ana da umarni ne manzon Allah ya bayar, ba ya sa saba umarnin manzon Allah ba, ya zama wajibul ittiba. To amma sai manzon Allah ce a shawara nake baki. To kaku annabi ai ya fi babanta yanci akan ta. Annabi ya aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Haƙƙin annabi akan mu ya fi haƙƙin iyayenmu akan mu. An fahimta ko? Dan ko iyaye sun ki za mu bi annabi, amma idan annabi ya ki ba za mu bi iyaye ba. Kaga haƙƙin sa ya fi girma kenan sallallahu alaihi wasallam. Tare da haka bai tursasa ta ba, yana da dama ya tursasa ta inda abin akwai shi a cikin musulunci. To amma ba a tursasa iyaye, dan haka dan Allah ba a tursasa yaya kai, dan haka iyaye dan Allah su ji tsoron Allah, su lallashi 'ya'yansu, su ba su shawara ta gari, su ba su zaɓi, su kawo dalilan da yasa suke son ta auruwa ne, dalilai na shari'a da dalilai na hankali, tunda ka san jiya, ka san yau, ka san yadda zaka gamsar da ita. Wata kuma kila ba za ta yarda da kai ba, sai ka bi ta kan kawayenta, ka kirawo kawayenta, ita ka bata sani ba. Yanzu ku ba za ku ba wancan shawara kawar ku ba, ga miji wanda yake kaza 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 kaza. In ka kera musu magana sai kawayenta ta faɗa mata ta kiyarda, amma kai ka faɗa su kiyarda, su kawayenta kai ta faɗa su yarda, kai ka faɗa ta kiyarda. Saboda gani take kai mahangarka daban, tabaranka daban, irin na mutan da ne. Baka san wanda namiji ake yayi ba yanzu, amma su ƴan matan yau su suka san haɗaɗɗe wanda ya dace a aura, kai ko baka san yau, kai baka jin yaran su. To idan ka sayar musu da idea din, kai musu dabara, shikenan sai su tallata masa. Ba haka suke ta ba, wai haɗaɗɗe. Ƙarin bayani game da bayanin da kai na test a jiya kafin a jiya cewa ma'aurata su yi test kafin su yi aure. Ba ni da wani ƙarin bayani sama da abin da na faɗa jiya. Har yanzu ƙarin gamsuwa nake samu cewa ya halatta Ma'aurata idan suka ce sai sun yi gwaji kafin su yi aure saboda yaduwar cutuka da dama waɗanda kuma ake ɗaukan su ta hanyar jima'i da kuma waɗansu hanyoyin daban ba ta jima'i din ba. Don haka dan suka ce za su yi wannan shine yafi dacewa. Idan ko suka ce za su je su yi kayan su ba sai sun yi ba, wannan mun ce tun jiya ya halatta su yi. Ba a tursasa musu ba, mu ce wajibi ne sai ma'aurata sun yi gwaji ba. Amma idan miji ya ce ni ba zan aure ki ba har sai mun je kin yi test, yana da wannan damar. Idan kika ki shikenan sai je auro ta wadda za ta yadda. Idan kika ce ni ba zan aure ka ba har sai ka je ka yi gwaji ko mun je tare, idan kana son ta sai ka je a yi. Idan kuma ka ce a kai baka yadda ba shikenan sai ka ƙyale ta ita ta auro na kai maka auro. Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati wa kana Allahu wasi'an hakima. Ina fata an fahimta. Wato yaduwar wato ainihin ƙwayoyin cuta na HIV a jikin mutane ya wuce duk yadda kuke tsammani. Ku je asibiti ku bincika da kanku tsakaninku da Allah. Ku je ku bincika ku gani. Ya sau nawa zaka ga cewa ga miji amma ta je an yi mata gwaji a asibiti ba ta riga ta kamu da ita ba. Me nake ganin yanzu ta iya ci gaba da zama da shi ko ba za ta ci gaba da zama da shi ba? To a nan gurin idan za ka yi fatawa, akwai fatawa akwai shawara. Yanzu wannan abin nata ba fatawa ba ce, shawara ce. To idan baka bi a hankali ba, kila idan wani da sai ce ai ba ke ba shi. To miji da mata tsakaninsu sai Allah. Lokacin da zai je mata daɗin baki ya rungume ta ce masa ai malam wane ya ce ka sake ni, kai baka san lokacin ba. Wallahi tallahi da ya yi mata daɗin baki sai wata rana ya ce ka gani fa malaman nan ba na gaskiya ba ne, shi ne ya ce ka sake ni. Shikenan sai mutum ya riƙa adawa da kai. Duk yadda ta yi in ce ya sake ta ni dai ban faɗa ba, amma na yi mata amfani da yaren da ta iya ganewa, tunda mai hankali ce mai wayo ce, amma in fito ƙararra ban fito fili na faɗa mata ba. To ita kuma sai ta nuna bata fahimta ba, ni ma kuma sai na ƙyale ta akan haka. A lokacin bata kamu da cutar ba, wallahi bayan shekara ɗaya da faɗin wannan maganar sai ta dawo gidana, wallahi na kasa shaida ta. Idan ka kasa ta yadda take kashi uku, yanzu kashi biyu ya zagonye saura kashi ɗaya. Ta kamu da cutar, cutar ta shige ta, ko mijin kuma ya sake ta. Shi kuma har yanzu cutar bata bayyana a jikin shi ba saboda yana da ƙarfin da zai je ya so magunguna a waje masu tsada waɗanda za su hana bayyanar abin kafin nan gaba ta ci ta cinye. To kaga irin wannan suna nan da yawa. Da na wannan wake bani labarin wani driver ya yi hatsari an kai shi asibiti, da aka zo bincika jini irin yan uwansa sun zo da abokanan sana'arsa, aka ce a ga wani mutum mai kyan jiki da sauransu, aka ce a ɗauki jinin shi, ko da aka ɗauka ana bincika sai gashi da wannan ƙwayar a ciki. Sai aka ce ai ba za a sami shi, a saboda mai gani kaza kaza, aka ce ai jinin ka ne yayi ƙarfi da yawa. Likitoci suka yi mishi wayo, wai jinin sa yayi ƙarfi da yawa, kare cutar da mara lafiyan kenan. Wannan ƙarfin jini ka Allah raba mu da shi irin wannan kan. Da haka ya kamata ku kiyaye. Ko shakka babu ni ina nan akan bakana, wannan ita ce fahimta ta. Yanzu tsakaninku da Allah, idan ka zo za ka yi aure sai na kawo maka kuturwa, ba ta da yatsu gaba ɗaya ko na hannu ko na kafa, za ka aure ta? Ka yi tawakkali mana ka aure ta. To kuma amma ka kiyar da ka aure ta, kuma sai ka aure ta ka ce za ka yi shahada, ka ce ka dogara ga Allah. Na faɗa muku wannan ba tawakkali ba ne, ganganci sunan shi, ganganci ne. Allah rufa mana asiri. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Ubangiji cewa idza darabtum fil ardi, idan kun tashi yin tafiya a cikin ƙasa domin kai kawo daga gari zuwa wani gari, daga wani ƙauye zuwa wani ƙauye, falaisa alaikum junahun an taksuru min as-salah, babu laifi akan ku ku taƙaice sallolinku. In khiftum an yaftinakum allazina kafaru, idan kun ji tsoron cewa kafirai za su fitine ku. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, lallai kafirai sun kasance aduwwan makiya ne, mubinan masu bayyana kiyayya dan lakum a gare ku. To kamar yadda na faɗa tun jiya, lafazin alqasru yana ɗaukan ma'ana guda biyu. Zai iya yiwa qasrun fil kayfiyya, wato rage siffar sallah din, a madadin ka yi ta a siffar yadda ake yin sallah ta yau da gobe, Sai ka yi ta da siffofin da ba su kai wannan cika ba, ba su kai wannan kamala ba. An saba yin sallah da ruku'i cikakke da sujada cikakkiya, sannan a fara a wuri ɗaya har a gama, amma wannan sai ka yi ta a wani yanayi ne bai kai wannan cika ba, bai kai wannan kamala ba. Wannan ya zanto kasrun fil kayfiyya kenan. Sannan kuma akwai kasrun fil kamiyya, wato rage adadin raka'o'i, ta yadda sallah mai raka'a huɗu a mayar da ita raka'o'i guda biyu. To dan haka malamai suka yi saɓani a wannan ayar, me take nufi da kasru a nan gurin? Shin ana nufin alqasru fil kayfiyya ko kuma ana nufin alqasru fil kamiyya? Jumhurin malaman tafsiri, ma'ana mafiya yawa cikin malaman tafsiri, suka tafi akan cewa abin da ake nufi da kasru a nan gurin shine takaita sallah ta fuskar adadin raka'o'inta. Falaysa alaikum junahun, babu laifi akan ku an taqsuru min as-sala, ku gajarce sallolinku, wato sallah mai raka'a huɗu kuma yadda ita raka'a biyu, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, idan har kun ji tsoron cewa kafirai za su iya fitinar ku. To amma idan an ɗauki ayar a wannan ma'ana, abin da zai kawo cikas ko kuma rikicin fahimta shine faɗin Allah ta'ala in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, idan kun ji tsoron kafirai su fitine ku. Sai ya zanto cewa in mun fahimci ayar a zahirinta, abin da take nunawa ba za mu yi ƙasar ba sai in muna cikin halin tsoro, in muna cikin hali na ɗarɗar, in muna cikin hali na razani da firgita, sannan za mu yi kasaru. Amma a cikin hali na aminci, a cikin hali na rashin tsoro, to ba za mu yi ƙasar ba kenan. Tunda Allah ce falaisa alaikum junahun an taksuru min as-sala in khiftum, babu laifi ku gajarta sallah in kun ji tsoron an yaftinakum alladhina kafaru. Da haka hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim da kuma sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Musnad na Imam Ahmad dan Hanbal, daga Ya'la ibn Umayya ya zo ya samu Umar dan Khattab, ya ce dan me muke yin ƙasar a halin yanzu bayan yanzu ba ma cikin firgici da tsoro irin wanda muke a farkon musulunci? Aya ko ta nuna za mu yi kasarun ne yayin da muke cikin tsoro, ta yaya za mu yi ƙasar yanzu ba ma cikin tsoro? Sai Umar dan Khattab ya ce abin nan da kai mamaki game da shi har ka tambaya, na riga ka mamakin sa har na je na tambaye manzon Allah. Da na tambaye manzon Allah abin da ya ce min sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, ko da ba tsoro din yanzu za ku yi ƙasar din, ta zama sadaka ce Allah ya muku. Ma'ana a farkon shar'antawa an shar'anta saboda tsoro, saboda galibi a farkon musulunci akwai zaman tsartar ga musulmi in zai tafiya daga wannan gari zuwa wancan gari, tsayawa yayi cikakkiyar sallah ba a halin zaman gida ba, wannan na gadar masa da tsoron kila ko yana cikin sallah din a zo a kama shi ko a kashe shi ko a mayar da shi bawa. Sai Allah ya gajarta sallar dan a yi saurin kammalawa a fita daga cikin ɗarɗar din. Yace to amma duk da tsoron ya wuce, sai Allah ya bar hukuncin a haka domin ya yi mana sadaka, sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum. Ina jin wannan hadisin ya fito fili wajen bayyana mana ma'anar ashe in khiftum a farkon al'amari ne, amma duk da haka yanzu ko da tsoro ko ba tsoro za a yi sallan ƙasar. Ina fata an fahimta. Sannan kuma hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga ummuna Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta, tace aslan a sallah ma dama farkon lokacin da aka wajabta sallah an wajabta ta ne raka'a biyu. A halin zaman gida sai aka ƙara adadin, a halin tafiya kuma sai aka barta a yadda take raka'a biyu din kenan. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai malamai na tafsiri sukan kawo wannan hadisi da wancan na Umar da ire-iren su ƙarƙashin fassarar wannan aya don nuna cewa abin da ake nufi da alkasru a nan gurin shine kasrul adad, wato rage adadin raka'o'i. Magana ta biyu, maganar waɗansu daga cikin malamai irin su Imam Mujahid da suka ce abin da ake nufi da alkasru a nan shine alkasru fil kayfiyya, ba wa ana nufin rage adadin raka'o'i ba ne, ana nufin rage kaifiya ne, wato sallar tsoro ayar take magana akai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya koyar da al'umma sallar tsoro. Ayar da za mu karanta a gaba tana ƙara fassara wannan in mun fassara ta da sallar tsoro. To idan muka ɗauka alqasru a nan gurin alqasru fil kayfiyya ne, to kaga kalmar in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru ba ta da matsala wajen fassara, dan dama salatul khawf ce kawai ake magana akai. Malaman da suka ce wannan suka ce babbar hujjar mu shine qarina ta ayar da ta biyo baya, kamar wannan ta dunkule jawabin ne wadda za mu karanta kuma ta fito da shi fili yaya za mu yi sallar. Kamar mai tambaya ya tambaya, idan kaifa naksuru hadhihi salata idza khifna, ta yaya za mu taƙaice sallah din ta fuskar siffarta idan har tsoro din ya kama mu, idan muna cikin zama na razani da firgici? Sai Allah ya bayani a aya ta gaba sai ya ce mi
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Ubangiji ce wa idza kunta fihim, idan ka kasance a cikin su, fa aqamta lahumus salata, sai ka so ka yi musu sallah, sallah wadda take ta halin jin tsoro. Ga ku ga abokanan adawa an fito a filin yaƙi, sai dai ba a riga an fara yaƙin ba, yaƙi bai riga ya rintaɓe ba, sai kuma ga lokacin sallah yayi, kuna jin tsoron ku je ku yi sallah, kila kuna cikin yi kun yi ruku'i ko kun yi sujada sai kafirai su far muku. To a nan gurin ga yadda zaka yi musu sallah din. Wa idza kunta fihim, in ka kasance a cikin su, fa aqamta lahumus salata, sai ka so tsayar musu sallah, faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, sai ka kasa rundunar yaƙi guda biyu, kashi ɗaya su tsaya tare da kai su yi sallah din, wal ya'khudhu aslihatahum, sauran kuma wato suna riƙe kuma da makamin su a hannu, ko dai makamin na hannu ko yana ajiye a gaban su, ta yadda idan al'amura sun rintaɓe kowa ya ƙarasa kansa sallarsa. An gane ko? Fa iza sajadu, yayin da suka yi sujada, abin da yake nufi a nan yayin da suka kammala raka'a ɗaya daga cikin sallah din, falyakunu min wara'ikum, sai su fice daga cikin sallah su koma bayan ku inda abokanan adawa din suke. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra, sai ɗaya tawagar wanda su ba a riga an fara sallah da su ba, sai su lam yusallu, wato ba su riga sun yi sallah ba, sai su zo fal yusallu ma'aka, su karasa cikon raka'a ta biyu da kai. Wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum, a lokacin da suke karasa wannan raka'a ta biyu da kai din, su zanto cikin shiri, cikin kimtsi, kar su ajiye makamansu. Kowa makamansa na rataye a jikinsa, ko in ya ajiye a waje a gaban shi, ya ajiye inda zai iya saurin ɗauka. Allah ya ce me waddal ladzina kafaru, kafirai sun so, law taghfuluna an aslihatikum, ina ma a ce kun gafala kun ajiye makamanku, kun je kun juya kuna sallah ba komai a hannunku, wa amti'atikum, kun ajiye kayayyakin faɗanku, fayamiluna alaikum mailatan wahida, sai su far muku karo ɗaya duk su kashe ku gaba ɗaya, kuna cikin ruku'i ko kuna cikin sujada. Haka suka so. To sai Allah madaukakin sarki ya tsara muku wata hanya wadda take ba wannan ba. Wala junaha alaikum, babu laifi akan ku, in kana bikum azam min matarin, idan akwai cuta a tattare da wani daga cikin ku saboda ruwan sama, aw kuntum marda, ko kun kasance marasa lafiya, an tada'u aslihatakum, ma'ana idan ana cikin ruwan sama ko kuma ga wani na cikin hali ko kuma makamin nasa mai nauyi ne, rataya shi ya sallah da shi zai masa wahala, to wannan babu laifi an tada'u aslihatakum, sai ku ajiye makaman a gaban ku, ba ne sai yake da ku ba. Amma fa ku zo hizrakum, ku shiga taitayin ku, duk da kuna cikin sallah ku shiga cikin taitayin ku, kuna cikin kota kwana, inda za ta rintabe to sai dai kowa ya karasa kansa sallarsa. Inna Allaha a'adda lil kafirina azaban muhina, lalle Allah madaukakin sarki yayi wa kafirai tanadin azaba wadda take ta wulakanci, azaba ta kaskanci. To a nan gurin aya ta yi bayanin sifa ɗaya ne daga cikin sifofi na salatul khawf. Bari in fito da ita fili bayan mun karanta ta a cikin larabcin ayar. Wato yadda take shine, lokacin da aka fito ga abokan adawa ko hango su, Ko kuma kuna tsammanin fitowarsu daga nan ta daga duk inda da kuke tsammani lalle za su fito. To sai shugaban rundunar yaƙi ya raba sojoji gida biyu. Kashi na farko, ku tsaya da makamanku cikin shiri ta inda kuke tsammanin nan ne abokanan adawa za su kunno kai, ku yi gadi. Sauran kashin kuma su zo su yi sahu a bayan liman, a yi ikama, ya kabbara sallah. Idan ya yi raka'a ɗaya, cikakkiyar raka'a da ruku'inta da sajudu guda biyu, ya ɗago zuwa ta biyu, yayin da ya ɗago aka ɗago tare da su, sai su fita daga cikin sallah, sai su tafi su je su ɗauki makamai su tsare can inda wancan ke gadi. Liman na tsaye zai dogon karatu, yana jiran waɗancan kuma su zo su same shi cikin wannan raka'ar. Sai ya ƙarasa da su. Idan ya ƙarasa raka'a da su, kaga shi ya kammala, sai ya sallama. Yayin da ya sallama ya riga ya kammala kenan, to sai su rinka rama cikawa, kowa ya cikawa kansa raka'a ɗai ɗai ko biyu biyu ko biyar biyar. Waɗannan su cika su gama su riƙe makami su tsaya, waɗannan su cika su gama su riƙe makami su tsaya, ya kasance dai ba ku bar wajen ba kowa ba. To kun ga wannan siffar sallah in ba rahusa ba, ta yaya mutane sun gama sun yi raka'a ɗaya ba su kammala ba suka ɗauki makamai suka tafi wani wuri, kuma duk sunansu suna cikin sallah? Idan liman ya yi sallama sannan kuma su zo suna cikawa ɗaya ɗai. Ko shakka babu akwai rahusa a cikin wannan, akwai rangwame a cikin wannan. To wannan ɗaya ce daga cikin siffofi na salatul khawf. Sifa ta biyu daga cikin siffofi na salatul khawf, liman zai raka ɗaya tare da jama'ar farko. Yayin da ya raka ɗaya tare da su, sai ya zauna a zaune ko kuma ya miƙe tsaye, su sai su cikawa kansu raka'a ɗaiɗai, su yi sallama, su tafi su riƙe makamai su tsaya inda suke tsammanin abokanan adawa za su fito. Sai waɗancan su zo su samu liman yana cikin raka'a ta biyu, sai ya ƙarasa wannan raka'a tare da su, ya yi sallama, sai kuma su tashi su cikawa kansu daidai din. Kaga a cikin wannan siffar mamuɗin farko sun riga liman yin sallama, sun riga shi ƙarasa sallarsa, kuma ya halatta. Ina fata an fahimta. Siffa ta uku daga cikin siffofi ita ce wato ainihin liman ya yi sallah raka'a biyu tare da jama'a farko, a kammala sallah cikakkiya a yi sallama su tafi, waɗancan su zo a sake yin iƙama, ya sake musu limancin raka'a biyu. Kaga wannan kaiwa yake nan, wanda ita ce mai saukin fahimta, dan kowanne wato abin da zai faru shine liman yayi sallah su biyu kenan, su koma mu kowa ya so daidai. Kuma wannan hadisi tabbatacce ne, kuma wannan hadisi sai ya zama wani ƙarin hujja na cewa ashe mai farilla zai iya yin sallah a bayan mai nafila, domin lokacin da liman ya rakawo biyun farko ya riga ya kammala faralinsa da jama'ar farko, idan ya zo zai sake maimaita waɗannan nafila yake yi, su kuma suna mai suna farilla, kuma gashi manzo Allah ya tabbatar da wannan. Ina fata an fahimta. To kaga in an yi wancan tayi, in an yi wannan tayi, in an yi wannan ma tayi. Akwai wata siffar ma banda wannan, duk za ku same su cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan shine ake kira kasrun fil kayfiyya. Wannan kaga ba siffar cikakkiyar sallah bace ba, domin siffar cikakkiyar sallah idan aka fara ba a fita har sai an kammala. Siffar cikakkiyar sallah da aka saba shine a fiqihu ba yanda za a yi mamu ya riga liman yin sallama, sai dai liman ya riga mamu yin sallama. Amma gashi wannan a siffar sallar mamu ya riga liman yin sallama, a siffar sallar mamu ya sallaci wani adadin rakawo'i ya fasa kuma bai karasa sauran ba, ya je ya ci gaba da wani aiki, sannan ya dawo ya zo ya karasa. To kaga wannan kasrun fil kayfiyya kenan. Falaysa alaikum junahun an taksuru min as-salati, babu laifi ku takaita sallah, ma'ana ku rage adadin sifarta da kuka saba yi a bisa sallar zaman gida. In khiftum an yaftinakum allazina kafaru, idan har kun ji tsoron cewa kafari za su fitine ku. An gane ku? To kaga wannan ya fito fili, kamar wannan aya ta biyu tana fassara abin da waccan aya ta farko da muka fara akan ta tukunsa a taƙaice, wannan sai ta faɗaɗa shi a bayyane yadda ya fito fili. Sai aya ta gaba Allah ta mi.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
Karan duba dai.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Ubangiji ce fa idza qadaytumus salata, idan kun kammala sallah, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan, to sai ku ambaci Allah a halin tsayuwa da halin zama, wa ala junubikum, kuma ku ambaci Allah a halin zama, a halin kwanciya. Fa idza tuma'anantum, yayin da kuka samu cikakkiyar natsuwa, fa aqimus salata, to sai ku ci gaba da tsayar da sallah a yadda take. Yanzu wannan sallah da aka bayyana muku yadda ake yin ta, an bayyana muku ita ne li amrin tari, wani al'amari da ya faru wanda yake na halin tsoro. Bayan wannan tsoro ya kau, an koma hali na zaman gida, to shine fa idza tuma'anantum, idan kun samu natsuwa, tsoro ya kau, fa aqimus salata, sai ku ci gaba da tsayar da sallah a yadda take, ba tare da kun taƙaice komai a cikin ta ba, ba tare da kun tauye komai a cikin ta ba. An gane ko? Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Inna salata, lallai ita sallah, kanat alal mu'minin, ta kasance wajibi akan mummunai, kitaban mawquta, wani wajibi wanda yake abin sanya wa lokaci, an kayyade mata lokaci wanda shine wato ainihin mutum zai wanzar da ita a ciki, ba a yadda ba ya bar wannan lokaci ya wuce ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe ba a shari'ance. To wannan tsoro kenan wanda bai tsanani ba. Tsoro wanda bai tsanani ba shine wanda ba riga an fara yaki ba. Amma idan an fara yaki, to kaga tsoro ya riga ya yi tsanani. A wannan lokacin ba maganan a zo a yi jam'i, ba maganan a yi sahu, ba maganan a raba mutane gida biyu ko gida uku. Kuna cikin faɗa da kafirai, ga lokacin sallah ya riga ya yi. Allah kuma ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah ta zama wajibi akan mummunai, wato wajibin da aka sanya wa lokaci kayyadajje, ko da ana cikin faɗa dole sai an yi ta. To a irin wannan hali shine sai kowa ya sallah shi kadai ba tare da an yi jam'i ba. A irin wannan hali kuma wajibcin ruku'i da wajibcin sujada duk ya riga ya sauka akan mutum. A irin wannan hali mutum yana kan doki, yana kan jaki ko alfadari, ko yana tafiya a ƙasa, duk zai iya yin sallarsa. Mutum yana ya ɓoye a ƙarƙashin gada, ƙarƙashin wani rami, duk zai iya yin sallarsa. Yana saman bishiya, duk zai iya yin sallarsa. Yana cikin tanka, duk zai iya sallarsa. Da igwa da mashingan a hannunsa, duk zai iya sallarsa. Shine Allah ya yi bayanin su cikin suratul Baqara, fa in khiftum farijalan aw rukbana. Idan tsoro yayi tsoro, firgici yayi firgici, yaki yarin tabe, farijalan, to ku yi sallah din ko kuna cikin tafiya a ƙasa, aw rukbanan, ko kuna haye akan wani abin hawa. Manzo Allah ya ƙara bayani cikin hadisi ya ce mustaqbilal qiblata aw ghayr mustaqbiliha, ko kun fuskanci alqibla ko ba ku fuskanci alqibla ba, duk za ku yi sallah din. Ma'ana dole sai an yi ta. A irin wannan hali sai zanto sallar da mutum zai ima'i ne. Mai ake nufi da ima'i? Kwatance. Kana kwatanta ga kana sallah ne a cikin zuci, kana kwatanta Allahu akbar, gashi nan na kabarta kuma ina karatun Fatiha. Wannan baya hana in fito daga wannan rami in shiga wancan rami a guje. Wannan baya hana ayo harbi in yi kwanto. Wannan baya hana ni ma in yi harbi kuma ina karatun Fatiha. Na kammala kuma na karanta sura, kuma sai in ce Allahu akbar. Ba farko in zan yi ba, Allahu akbar in tarku ce, amma ni dai ina kallon me ke faruwa a gabana. In yi tasbihi kuma in ce sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fi wa mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Sannan Allahu akbar, na tafi sujada amma ba kai goshi kasa, ina kallon duk me ke faruwa. Dole a haka mutum zai sallah yana kidayawa har ya tabbatar ya yi adadin rakawoyin da ake buƙata ya yi sallama. Shine fa in khiftum farjalan aw rukbana. Idan tsoro yayi tsoro, to ko kuna tafiya a ƙasa ko kuna kan abin hawa, duk dai za ku yi sallan ku. Amma sai Allah ce fa iza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Amma idan kun samu aminci, tsoro ya kau, ƙurar yaƙi ta lafa, fadhkurullaha. Abinda ake nufi da fadhkurullaha nan gurin, ai aqimus salata, sai ku tsayar da sallah kama allamakum, kamar yadda Allah ya koyar da ku, kamar yadda manzon sa ya sanar da ku, ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Sai ku ci gaba da yin sallah kuma da ruku'i da sujada da fuskantar alqibla. Amma a can gurin ba ruku'i, ba sujada, ba fuskantar alqibla. Wato abin da duk wannan ke nunawa muhimmancin sallah a cikin rayuwar musulmi. Idan ya zanto mutumin da ke cikin yaƙi, yaƙi ya rintaɓe, ba a yafe masa sallah ba, ta yaya za a yi kana zaman gida kawai a yafe maka sallah? Kuma idan ya zanto wanda ke cikin yaƙi, yaƙi ya yi tsanani, an ce dole sai dai ya sallan nan a haka in lokacin ta yi, kada ya bari ta wuce. To ta yaya za a yi kai kana zaman gida ba wani yaƙi ba komai, kana ji kana gani har lokacin sallah ya fita baka yi ba, sannan ka ɗauka idan ka yi a wajen lokaci za a karɓa? Wa ya fi cancanta a ce masa ya bari ko da a waje ne in yayi qada'i a karɓa?
Kai ko wanda yake cikin yaƙi? To mai yaƙin aka ce dole sai yayi ta akan haka. Dan da aka yi lissafin yi kaza, yi kaza, yi kaza, sai aka ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. An ce kai wannan ne dan yin sallah din a lokacin ta wajibi ne, ba shi halatta a yi jinkiri ko mun yaƙi. To dan me za a yi maka jinkiri kawai kana zaune a gida kana kallon talabijin ko kana karanta jarida ko kana hira ko kana meeting ko kana tattaunawa kai da wani, ka ce ai ba komai ko lokacin ta ya fita a rama. Ma'ana idan lokacin sallah ya riga ya fita, lokacin da shari'a ta kayyade mata, da gangan kana ji kana gani fa ko kai fa ba za a karɓa ba, dan ba lokacin ta ba ne. Shari'ar musulunci ta wajabta sallah tare da lokaci. Abinda ake buƙata a wajen sallah abu guda biyu ne. Abu na farko a amalus salati ko af'alus salati. Af'alus salati ayyukan sallah, ruku'i, tsayuwa, sujada, zama, karatun fatiha, karatun tahiya, tasbihi. Waɗannan su ne a amalus salati ko af'alus salati. Abu na biyu shine azzar, lokaci kayyadajje da Allah ya ɗora dan a wanzar da waɗancan ayyukan a ciki. Idan ga lokacin sai baka yi waɗancan ayyukan ba, babu sallah. Idan ga ayyukan ka yi su amma ba a lokacin ba, babu sallah. Ina fatan kun fahimci lissafin sosai. In baka haɗa su da juna ba, babu yadda za a yi sallah ta yi. Ga ayyukan ka yi su, ruku'i, sujada, tsayuwa, karatun fatiha, sura, tahiya, tasbihi, komai, amma a lokacin da ba wanda aka ce kai ba. Ko kuma ga lokacin yayi ka daina komai amma baka yi waɗancan ayyukan ba har lokacin ya fita. Kaga duk wanda ya kowane ɗaya cikin wannan bai sallah ba kenan. Dole sai ka haɗa su da juna. Inna salata kanat alal mu'minin kitaban mawquta, sannan ne in kai wannan sallah ta yi. Amma haka kawai mutum ya bari har lokacin sallah ya fita sannan ya zo ce zai rama. Wanda aka yi wa uzurin ya rama ko da lokacin sallah ya wuce mutum biyu ne. Mutum na farko wanda barci ya ɗauke bai farka ba har lokacin sallah ya fita, manzo Allah ce idan ya tashi wannan ishi ne lokacin ta game da shi. Mutum na biyu mai mantuwa, ya manta kamar yanzu sai ka tuna, la jiya ban yi sallar azhar ba, a yanzu ɗin nan sai ka yi alwala sai ka yi sallar azhar. Niyyar da zaka yi a zuciyarka niyyar ada'i ce ba qada'i ba, dan wannan shine lokacin ta game da kai mai mantuwa. Lokacin ta a wurin sauran mutane ya wuce, amma kai tunda baka tuna ba sai yanzu lokacin da ka tuna shine lokacin ta. Da haka in ka tashi niyyar sallar ma ba niyyar ramuwa ba zaka yi, niyyar ada'i zaka yi. Ina fata an fahimta. Da haka lalle ya kamata mu kiyaye salloli akan lokacin su, ba a wasa da sallah, ba a sakaci da ita. Ita ce farkon abin da za a yi wa mutum hisabi cikin ayyuka ranar tashin kiyama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Sai Allah ya ce
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Ubangiji ce wala tahinu fi ibtigha'il qaum, kada ku yi rauni wajen neman mutanen duk inda suka shiga, duk inda suka ɓoya, kar ku firgita, kar ku yi rauni wajen ku je ku neme su dan ku yaƙe su, dan su ɗin ma in ba ku neme su ba to su suna neman ku. Lafazin alqawm a nan yana nufin kafirai. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da ke maganar yaƙin Uhud. Ma'ana duk da sun muku rauni, sun kashe wani adadi daga cikin ku, nan gaba kar ku ce za ku tsorata ko za ku firgita idan sun ce ayi fito na fito. Shine wala tahinu fi ibtigha'il qawm in takunu ta'lamun, in kun kasance kuna jin radadi yayin da aka sare ku ko aka soke ku ko aka harbe ku, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, su ma suna jin radadi irin yadda kuke ji, suna jin zafi irin yadda kuke ji. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun, amma ku kuna fatan wani abu a wurin Allah irin wanda su ba sa fatan samun shi. Kuna fatan gafara, kuna fatan rahama da jin kai, kuna fatan gidan aljanna, kuna fatan tsira daga wuta. Su ko ba su da irin wannan fatan a wurin Ubangiji. Bambancin ku da su shine kuna son aljanna, kuna sa rai na samunta, su ko ba sa ran samun aljanna tare da su. Amma wajen jin zafi, yadda kuke jin zafi suna ji.
Da haka idan sun jure, dan me ku ba za ku jure ba? Idan sun jajirce, dan me ku ba za ku jajirce ba? Ma'ana wannan aya ta yi kama da ayar cikin Ali Imran da Allah ya ce in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu wa tilka al-ayyam nudawiluha bainan nas وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. Ma'ana in har wani miki da rauni ya shafe ku, su ma ya shafe su. Da haka tunda sun jure, kuma sai ku jure. A nan gurin Ubangiji ta'ala na zabarar da musulmai ne kasu zama matsorata, kasu zanto ragwaye, kasu zanto araha, kasu zanto karkatacciyar kuka mai daɗin hawa, kowa ya taka su ya wuce. Ya kamata su tsaya su kare mutuncinsu, su kare martabar kawunansu, su kare martaban addininsu. Shine in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamun kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Allah ce wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya kasance masani sannan ko mai hikima. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi, lallai mun saukar da littafi akan ka da gaskiya, litahkuma bainan nas, domin kai hukunci tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna maka ya sanar da kai. Wala takul lil kha'inina khasima, kada ka zanto khasiman mai ba da kariya lil kha'inina ga masu ha'inci. Mai ha'inci ba a bashi kariya ko da ko makusancinka ne. Wastaghfirillah, ka roki gafaran Ubangiji, inna Allah kana ghafurar rahima, lalle Ubangiji ta'ala ya kasance mai gafara, ya kasance mai jin kai. Waɗannan ayoyi tun daga faɗin Allah ta'ala inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah, har ya zuwa ƙarshen walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhum an yudilluk wama yudilluna illa anfusahum wama yadurrunaka min shay wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wato ayoyi kusan guda bakwai kenan suna bin juna, ko tara ko wato ko goma ko tara suna bin juna, sun sauka ne lokaci guda. Sanadiyan saukansu kuma abu guda ɗaya ne. Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisin cikin sunan ɗinsa. Akwai wani bawan Allah mai suna Qatada an-Nu'man. Qatada an-Nu'man ya rawaito hadisin a cikin sunan Tirmidhi. Abin da ya faru shine, wato akwai wani dangi ko wani family ko waɗansu iyali a Madina, mutum uku ne masu suna iri ɗaya ko kuma sunansu makusanta juna. Ɗayan sunansa Bishir, na biyun Bashir, na uku Mubashir. Bishir da Bashir da Mubashir. To sun shiga musulunci, to amma ɗaya daga cikinsu wato munafiki ne, yayi musulunci ne na baka kadai dan ya kare kansa, dan ya kare jininsa, dan ya kare dukiyarsa, dan dai ya samu zaman zama a garin al'ummar musulmi, amma ba musuluncin gaske ba. To amma suna bayyana imani ba kuma a gane su, tunda galibi munafikai in ba waɗanda Allah ya saukar da wahayi ya musu fallasa ba, daga cikin su da dama ba a gane su, tunda Allah ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da yawan su shi kanshi baya gane su. An gane ko? Wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah ce sun kware wajen munafunci har ma baka iya gane su kai annabi, duk da kaifin hankalin annabi sallallahu alaihi wasallam da basira da Allah ya masa, amma sun kai matuƙa wajen ɓoye munafuncin da manzon Allah baya gane su har sai an yi masa wahayi. To waɗannan mutane, wani bawan Allah ya ajiye amfanin gonansa ko kayan abincinsa tare da sulken yaƙi don saboda yana jiran ranar da za a ce a fita jihadi a tafi. Sai ɗaya daga cikinsu sai je sato kayansa. Da ya sato, ashe ya manta abin da ya ɗauko shi a cikin buhu yake. Buhun kuma akwai kamar gari na fulawa a ciki, sulke ne na faɗa da kayan faɗa, sai ɗauko su. Lokacin da ya ɗauko ragowar gari da ke cikin wannan buhu, yana tafiya yana ta tsiyaya, shi bai sani ba, yana tafiya yana ta tsiyaya har ya kai gida. Wannan bawan Allah da ya zo da safe ya nemi kayansa an ɗauke masa, sai ya bi sawun wannan garin fulawa har ya je gidan da abin ya faru, ya ce lalle masu wannan gidan ne suka ɗaukar mun kayana. Saboda haka sai aka je aka kai su ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A madadin su yi bayani cewa su ne suka ɗauka, su ba da haƙuri ko na makamantin haka, sai suka jefa wani makwabcinsu cewa shi ne ya ɗauka, kawai ya biyo ta ƙofar gidansu ne. Kuma da suka je wajen manzon Allah suka yi bayani, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya goyi bayan bayaninsu, dan saboda suna da daɗin baki. Ka san munafikai sun fi kowa daɗin baki. Wa idza ra'aytahum tujibuka Ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada. Wato in har za su yi surutu sai ka saurare su, in dai har za ka ba su dama su yi magana to za su gamsar da kai. Saboda haka sai manzo sallallahu alaihi wasallam tunda bai san gaibu ba, yana aiki ne da abin da ya bayyana a zahiri a wurinsa, shikenan sai ya tabbatar da cewa eh kage aka yi musu. Yana ganin kamar wancan din shi yafi, dan saboda ana ganin suna bayyana kaza suna bayyana kaza. Wancan bawan Allah da aka yi masa sata sai ya samu kansa cikin damuwa, dan yana ganin cewa wato waɗannan gashi mutum yayi abu, gashi ƴan uwansa sun kare shi, gashi an je an jefa wani da laifin kaza, an ce kaza. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan ayar yayi fallasa, ya ce da manzo sallallahu alaihi wa sallam, inna anzalna ilaykal kitab, mun saukar maka da littafi ne bil haqqi, da gaskiya, li tahkuma bainan nas, dan kai hukunci tsakankanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya sanar ka. Abinda Allah ya sanar da kai ko dai ta fuskar nassi, abin da Allah ya sanar da kai ko ta fuskar fahimtar nassi. Da wannan aya malamai ke kafa hujjar cewa ashe manzo sallallahu alaihi wasallam yakan yi ijtihadi wajen tabbatar da hukuncin wata mas'ala kan abin da ba riga an saukar masa wahayi da akai ba. Abin nufi, ya iya yiwa ga wata aya ta sauka dangane da wani hukunci, sai wani hukunci ya faru mai kama da wancan, ba a kansa aya take magana ba, sai manzon Allah ya haɗa su ƙarƙashin aya ɗaya. Kaga ijtihadi ne wannan. To sai suka ce bima araka Allah, abin da Allah ya nuna maka, ko dai ta fuskar nassi ko kuma ta fuskar ijtihadi. Wala takul lil kha'inina khasima, kar ka zanto wato ainihin mai bayar da kariya dangane da wanda suke masu ha'inci. Wastaghfirullah, ka roki gafaran Ubangiji kan abin da kai ma na nuna kana tare da waɗancan ko kuma ka barrantar da su, ka wanke su cewa ba su da laifi, har kafin ka tsaya ka kammala bincike da lura da qara'in, dan saboda ko babu shaida akwai karina. Dan yawanci kamar yadda malamai suke yin bayani, kamar yadda Ibn al-Qayyim yayi dogon sharhi a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'ina ar-Rabbil Alamin, cewa idan an ce albayyina, hujja ko shaida, ba lalle ba ne ya zanto shaidan nan dan adam mai jini da tsoka shine shaida. Ta iya lura a lura da wani yanayi wanda zai bayar da damar a fahimci kai ne kai kaza ko ba kai ne kai kaza ba. Ibn al-Qayyim ya buga misalai masu dimbin yawa. Yanzu kamar wannan abin da ke cikin riwaya, an satan maka wani buhu da ragowar gari a ciki da waɗansu kaya a ciki, ashe buhun bulalle ne, yana tafiya garin na zuba har zuwa ƙofar wani gida. Yanzu akwai bukatan sai ka samu shaida ɗan adam mai jini da tsoka kafin a tabbatar da laifi ga masu wannan gidan? Ba bukatan sai an nemi shaida, don wannan kanta karina ce ta zahiri. Haka Ibn al-Qayyim ya ce idan ga waɗansu mutane guda biyu sanannu a gari, ɗayan jama'a sun san cewa a al'adarsa mutum ne mai yawan sa rawani, duk wanda ya gan shi so 10 to so 9 ya gan shi da rawani a kansa. Ɗayan kuma jama'a sun san cewa al'adarsa baya sa rawani, kila duk wanda ya gan shi so 100 bai taba ganin shi da rawani ko ba so ɗaya ko so ɗaya ba. Yace to sai waɗannan mutanen kawai sai wata rana muka ga shi wancan wanda bai shahara da rawani ba ya rugo a guje, ga rawani a kansa ga rawani a hannunsa. Shi wannan da ya shahara da rawani ya taho kansa ba hula ba rawani, yana bin wannan a guje, yana cewa tsaya ka bani rawani na, tsaya ka bani rawani na. Yace idan aka kama su wajen ƙoƙarin tabbatarwa da wancan rawaninsa ne sai an kawo shaida. Abinda aka sani na shaharar halinsa mutum ne mai sa rawani a koyaushe, da abin da aka sani na shaharar halin wannan baya sa rawani, bugu da ƙari a yanzu ga wani aka ga wani a hannu, wannan ya nuna na hannun na waye, na wancan ne, musamman kuma kan wancan din babu komai. Shaidu ne suka taru a wurin, ba shaida guda ɗaya ba, shaidar sanin hali, shaidar kan wannan ba komai, shaidar kan wancan ga rawani, shaidar ga wani rawanin a hannu, kuma ga shaidar yana gudu, in nashi ne meye na gudu a ciki. Duk waɗannan kara'in ne, ba sai an nemo ɗan adam shaida mai jini da tsoka ba. Ma'ana hanyoyin tabbatarwa da mai laifi laifinsa a cikin addinin musulunci yana da ban sha'awa idan mutum na karantawa. Idan yana karanta littattafai na siyasar shar'iyya, akwai littafi a turqul hukumiyya fi siyasar shar'iyya na Ibn al-Qayyim, yana da ban sha'awa ƙwarai da gaske. Wato an kawo wani mutum kotu, ya ci bashin wani, da ya cinye bashin kawai sai ya da'awar kurantaka, ce kawai shi bebe ne baya magana. Aka kawo shi, kai ka san kuɗin da wanda yake bin kai, ce me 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 me, wai shi kurma ne baya magana. Aka yi magana, ce kawai shi bai ma san me ake cewa ba, kawai yana ta maganan bebaye. Da Ali bin Abi Talib ya ji sai ce to ai akwai yadda za a gane idan bebe mai bebantaka ta gaske A tsaga harshensa a gani, idan an ga jinin ya fito jagau, ƙarya yake, ba bebe ba ne ba. Idan ko ya fito da sarkin baki, to bebe ne. Ah, to kai zaka yi da tsaga harshen? Sai yayi bayani. Sai yayi bayani. Yace dan Allah ya ƙyale ni kana tsaga mun harshe na. Kaga yayi bayani. Kaga wannan hanyoyi ne na tabbatarwa da mai laifi laifinsa. Yana da ban sha'awa idan kana karanta shari'ar musulunci. Littattafai irin waɗannan ina ma za a fassara su da yarukan da mutanen mu ke iya karantawa. Lallai da alƙalai sun karu da abubuwa masu ban sha'awa da za a fassara su ko cikin harshen Hausa ko na Turanci ko na Kanuri ko na Filatanci ko dukkan harshen da yare ke ji, musamman da ya lauyoyi, a ce an fassara shi irin wannan ta fuskan Turanci, ko shakka babu zai taimaka. A taƙaice dai kaga a nan gurin Ubangiji ta'ala ce da manzon Allah wala takullil kha'inina khasima, dukkan waɗanda suke maha'inta kar ka zanto mai ba su kariya. A nan gurin ne ake cewa ashe lauya idan wani mai laifi ya ɗauke ka kuka yi jinga da shi ka kare shi bayan ka san yana da laifi, sai ka je kotu ka yi dogon turanci don ka ba shi kariya, duk kuɗin da ya baka ka ci haram, kuma duk kariyar da ka ba shi haram ka ci, don ka san makareci ne. Mutum ne ya saci kuɗi a gwamnati, sai aka kama shi, sai aka maka shi kotu, sai je ya samu lauyoyinsa suka zo suka ta dogon turanci. Mutum ya yi kisan kai, ya je ya ɗauko lauyoyi, a je kotu a yi ta dogon turanci ana ta ƙabli da ba'adi na babu gaira babu dalili. Wallahi tallahi duk kuɗin da suka ci haramun suka ci. Amma idan ga wani bawan Allah yana da haƙƙi, amma wani na nema ya masa wayo ya danne masa haƙƙinsa, idan ya je kotu ba zai iya bayanin haƙƙinsa ba, saboda bai saba da kotu ba, imma saboda rashin ilimi, imma saboda rashin wayewa, imma saboda zaman karkara ko wani dalili, ko shi dama Allah bai bashi basiran magana ba. To ya so da dama kuma ita kotu abin da take lura da shi, hatta kotun musulunci, wane ne ya fi bayyana hujjarsa da dalilinsa? Alkali ba ruwan shi da mai na sani a wajen kotu, zai yi bayani da mai ya bayyana a gabansa. Ina fata an fahimta. Shi yasa manzon Allah ke cewa ku sani ni dan adam ne, ban san gaibu ba. Yaso da dama kukan zo gabana ku yi bayani, wani mutum mara gaskiya amma sai ya fi ƙarfin bayyana hujja da dalili. Ga mai gaskiya shi kuma rago ne bai iya bayani ba, sai in ɗauki haƙƙinsa sai in dankawa ɗan uwansa, saboda a haka shari'a ta tsara abin da ya bayyana a fili nake aiki da shi. Yace to duk wanda na ɗauki haƙƙin ɗan uwansa na bashi, to ya tabbatar wutar jahannama ce yake ci, ya rage ne ci ko kare ci. Amma ni na yi aiki da zahirin shari'a, ya rage nashi shi kuma in ya san ƙarya yayi, yayi bayanin ƙaryar, in ko ya ci to zai yi bayani a can lahira. Ina fata an fahimta. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ma, wato yakan yi aiki da abin da yake ya bayyana a kansa a zahiri. To a irin nan wani mai wadata ya ƙwace maka gona, ko ya ƙwace maka filoti, ko ya cinye maka kaza, ko ya yi kaza, ka je ka kai shi kara kotu, ya fi ka ƙarfi, yana da lauyoyi, kai baka sai da ake ɗaukar lauya ba, zai iya surutu, kai baka da surutu. To a nan gurin ne amfanin lauyoyi ke zuwa. Ga wani mai rauni an cuce shi, sai ya ɗauki lauya, dan lauya ya zame masa wakili a kotu, ya je bayanin kansa, ya gabatar da dukkan takardunsa da shaidunsa da duk abin da yake nuna kaza mallakarsa ne, kaza haƙƙinsa ne, dan wannan lauyan ya je ya kare shi a kotu. To a nan gurin lauya yana da zaɓi, ko ya yi fi sabilillahi ba sai ya karɓi komi ba, yana da lada a wajen Allah, ko a yi jinga da shi a biya shi duk abin da ya ci kuma ya ci halal. A sai da haka ba dukkan ɓangaren aikin lauya ke zama halal ba, ba dukkan ɓangaren sa kuma ke zama haramun ba. Wato kamar yadda na faɗa, inda yake zama haram kaulan wahidan, kawai ka riga ka san wannan makarici ne, amma tun farko ya ɗauke ka gaje ka kare shi, baya da gaskiya tun farko je ya ɗauke ka dan ka bashi gaskiya, a je a yi ta bayani da surutu. To kaga wannan ba abin nan. Akwai wani mara gaskiya da aka yi wata shari'a kwanaki, wani lauya ya zo ya yi awa 3 yana turanci, ko lumfashi baya yi sosai, ko ruwa bai sha ba, awa 3 yana turanci, aka ɗauki haƙi aka ba wancan, ko shi ne mara gaskiya. To kaga irin wannan, ma'ana shari'a tana ginuwa akan me ya bayyana a gabanta. Manzon Allah abin da ya a wannan lokacin abin da ya bayyana a gabansa ne, amma a matsayinsa na annabi Ubangiji ta'ala na nufin ya ƙara jinkiri, ya ƙara dubawa, sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya kaddara faruwar hakan ga annabin dan ya zama koyarwa ga alƙalai da za su biyo bayansa. Ba lalle ba ne a kawo shari'a yau sai mutum ya ƙare ta a yau, ko sai ya ƙare ta a kwana 2 ko kwana 3. Ya kamata kotu ta bincika. A yi jinkiri ba tare da yin bincike ba shine laifi, amma jinkirin da ake dan bincike wannan babu laifi a ciki. Ina fata an fahimta. Sai Allah ya ce me?
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Ubangiji ce wala tujadil anil ladzina yakhtanuna anfusahum, kar ka yi jayayya ka ba da kariya game da waɗanda suke ha'intar kawunansu. Duk mai ha'intar kansa kar ka ba shi kariya. To kaga wannan dukkan wanda kasancewa baya da gaskiya, wato maha'inci ne, ba za ka ba shi kariya ba. Ko da ya ɗauke ka cewa zo ka kare ni a kotu, suka ce a'a, tunda baka da gaskiya ni ba zan yi ba. Inna Allaha la yuhibbu man kana khawwanan asima. Ubangiji baya son dukkan wanda ya kasance khawwanan, mai yawan ha'inci, sannan kuma asiman, wato ainihin wanda yake mai laifi ko mai sabo. Lafazin khawwan ala wazni fa'al, wato siga ce ta mubalaga, amma abin da ake nufi da shi a nan gurin mujarradul wasfi, wato siffar kawai, siffantuwa da ha'inci na sa ya zanto Allah baya son mutum. An gane ko? Dan Allah ya faɗa a wani wuri ce inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah baya son masu ha'inci. Kaga nan gurin bai ce ba al-khawwanin, masu yawan ha'inci, domin in muka fassara ayar a zahirinta Allah baya son mai yawan ha'inci, to mai ƙaramin ha'inci kenan ta iya yiwa Allah ya so shi. To ko ba haka ayar take nufi ba. Ayar tana nufin Allah baya son mai ha'inci, sawa'un kaɗan ɗin ko mai yawa, amma akan kawo siga ta mubalaga ba dan fa'idantar da mubalaga ba, kamar yadda Allah ke cewa inna Allah laysa bi zallamin lil abid, Allah ba mai yawan zalunci ga bayinsa ba ne. In ka ɗauki ayar a zahirin fassararta, wato kenan baya zalunci mai yawa, amma yana yin kaɗan, wanda ke Allah baya yi ko da kaɗan ko dan ya ce wala yazlimu rabbuka ahada inna Allah la yazlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Baya zalunci ko da mithqala zarratin, amma sai ce laysa bi zallamin lil abid, ma'ana yana kore mujarradul wasf ne, ba wai mubalaga din ake korewa ba, domin kore mubalaga zai yi ragowa, akwai ragowar sifa kenan ko yaya take, amma kore sifar gaba ɗaya ma'ana babu abin da zai ragowa na zalunci wanda Allah ke siffantuwa da shi, kamar yadda nan gurin babu wani mutum wanda yake da ha'inci da za a ce Allah zai kaunace shi, sawa'un babban ha'inci ko kuma mai yawa. Allah ya ce yastakhfuna minan nas, sukan yi ƙoƙarin boyewa mutane laifinsu, wala yastakhfuna min Allah, amma ba sa jin tsoron Allah. Suna jin tsoron mutane kar mutane su ga laifinsu, amma ba sa jin tsoron Allah kar Allah ya kama su da laifi gobe kiyama. Wa huwa ma'ahum, alhali Allah yana tare da su, yana tare da su da jinsa da ganinsa, yana tare da su da iliminsa subhanahu wa ta'ala. Babu abin da mutum zai furta ko ya aikata ko ya faɗa wanda Allah Maɗaukakin sarki bai sani ba. Kai babu abin da zuciya za ta saƙa wa ɗan adam a zuci na tunani wanda Allah bai sani ba. Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Hakika mun halitta ɗan adam kuma mun san abin da zuciyarsa take saƙa masa na tunani. To ballantana kuma abin da zai faɗa da baka, ballantana abin da zai aikata da gabansa. Wa huwa ma'ahum, Allah yana tare da su da jinsa da ganinsa da iliminsa. Idh yubayyituna ma la yarda min alqawl, yayin da suke kulla abin da bai yadda da shi ba na zance, Allah madaukakin sarki yana tare da su akan haka, kuma zai musu hisabi akan haka. Wa kana Allah bima ya'maluna muhita, Ubangiji ya kasance yana kewaye bima ya'maluna da abin da suke aikatawa. Ilimin Allah ya kewaye abin da suke aikatawa, ba abin da ke fakuwa a gare shi. An gane ko? Sai Allah ce
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Ubangiji ce ha antum ha'ula'i, sai gashi ku waɗannan, ana nufin dangin wannan mutum wanda ya ha'inci ko ƴan uwansa, wato sai gashi ku waɗannan jadaltum anhum fil hayati dunya, kuna ƙoƙarin ba da kariya ga masu ha'inci a rayuwa ta duniya. Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah, to wane ne wanda zai ba su kariya kuma a gobe kiyama? Amman yakunu alaihim wakila, kowa zai zama wakilin su a gaban Allah da zai ba su kariya, da zai zame musu lauya ta yadda Allah ba zai kama su da laifi ba. Abin nufi, idan a nan gidan duniya mutum na da laifi kun kare shi, mutum na da laifi kun ce baya da shi kun tsare shi, a ranar tashin kiyama fa kun san sai an sake wannan hukuncin. To a can kuma wa zai ba shi kariya? Za ku iya tsayawa ne ku yi masa lauya a gaban Allah, ko ku ba shi kariya a gaban Allah, ko ku zama wakilansa ku yi magana a madadinsa a gaban Allah? Ma'ana razani ne da firgici Allah Maɗaukakin sarki ke yi ga mutane cewa fa in dai kun san a ranar tashin kiyama ba za ku iya ba mutum kariya ba in yi je da laifi a gaban Ubangiji, to fa a nan ma bai kamata ku ba shi kariya ba a duniya, dan in ma kun bayar za a warware a can. An gane ko? Wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsa, dukkan wanda ya aikata mummunan aiki ko kuma ya zalunci kansa, thumma yastaghfirullah, sannan ya zo yayi istighfari ya nemi gafaran Ubangiji, yajidillaha ghafurur rahima, zai samu Ubangiji na masa gafara yana kuma jin kai a gare shi. Ya'mal su'an, dukkan wanda ya aikata mugunyar aiki, kowane irin aiki, aw yazlim nafsahu, ko kuma wato ya zalunci kansa. Me ake nufi da aikata mugunyar aiki? Me ake nufi da zaluntar kai? Aikata mugunyar aiki a irin nan sai ya zanto ma'anarsa mutum ya aikata wani abin da yake haramun ne, ya zakkewa wata kabira daga cikin alkaba'ir, ko zina ko shan giya ko caca ko zalunci ko wani iri. Aw yazlim nafsa, sai ya zanto abin da ake nufi da shi a nan gurin mutum ya ha'inci kansa, ya zalunci kansa wajen ƙin yin wani wajibi da aka ɗora masa. Bai yi sallah ba, bai yi zakka ba, bai yi azumi ba, bai faɗi gaskiya ba, bai yi adalci ba, ya zalim nafsahu kenan. Dukkan mutumin da ya aikata ɗaya daga cikin wannan, daga baya sai nadama ta kama shi, sun mai yastaghfirullah, ya nemi gafaran Ubangiji, yajidillaha ghafurur rahima, zai samu Allah na yin gafara sannan kuma yana jin kai a gare shi. Abinda ake nufi da istighfari a nan ba istighfari kadai ba, saboda yaso da dama mutane sukan kwana suna laifi, da safe su yi istighfari 100, sannan su tafi kasuwa su yi ha'inci, su yi magudi, su je ofisoshinsu wajen aikinsu su yi rashin kirki, su yi cin hanci, sannan kuma da yamma su zo su yi istighfari 100. Sai su ɗauka cewa istighfarin 100 safe da istighfarin 100 yamma sun yi tarayya da juna wajen kankare zunubin da suka yi. To kuma ita istighfari ita kadai ba ta tasiri wajen kankare zunubi sai in tare da tuba. Da haka Allah ya haɗa su a wani wuri, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir. Allah ce wa anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangijinku, thumma tubu ilayhi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Ma'ana sai kun hada tare da juna. Tuba shine barin laifin tare da yin nadama kan me yasa ne laifin, tare da ƙulla niyyar cewa ba zan ƙara komawa kan laifin ba. Istighfarin kuma shine maimaita kalmomin da ke son a kankare abin da ya wuce baya. Bayan na yadda ba zan ƙare ba nan gaba, to a kankare mun na bayan. To wanda ya wannan shine yajidillaha ghafurur rahima. Amma mutumin da ya tuba ya ce na daina, amma baya nadama kan abin da ya wuce baya, bai ma ga yayi laifin komai ba, baya neman ma Allah ya yafe masa, ma'ana wannan akwai saura a tubansa kenan. Haka mutumin da zai ta yin istighfari safe da yamma amma bai daina laifin ba, laifin da yake istighfarin a kankare masa shi a yau ma yana da niyyar in ya fita zai sake yi, to wannan istighfarin sa bata zama karbabbiya ba, kawai yana bata yawun bakin sa. Ina fatan kun fahimta da kyau. Dan haka lalle ne mutum ya gwama tsakanin tuba da istighfari, in yayi haka ne yajidillahi ghafurur rahima. Allah ya ce wa man yaksibi isman, dukkan wanda ya tsawarwarci kayan laifi, dukkan wanda ya aikata laifi, fa inna ma yaksibuhu ala nafsi, to fa ya aiwatarwa kansa ne, ba kowa yawa ba. Dan wala tazru wazratun wizra ukhra wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya kasance aliman masani sannan hakiman ko mai hikima. Sai Allah ta
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Ubangiji ta'ala ce wa man yaksib khati'atan aw isman, dukkan wanda ya aikata khati'a wani laifi, aw isman ko wani zunubi, thumma yarmi bihi bari'an, sannan sai ya jefi wani warakakke da wannan laifin. Mutum ya sata sai ya ce wani ne, mutum ya ha'inci sai ya ce wani ne, shi ya laifin amma ya jefi wani da wannan laifin. Faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina, hakika ya jibinci buhtanan, kirkira. Kirkira shine abin da mutum bai ji ba bai gani ba ka ce laifinsa ne, wanda wato yana da girma a wajen Allah ta'ala. Wa isman mubina, kuma ya ɗauki zunubi wanda yake mabayyani. Walaula fadlullahi alayka wa rahmatuh, ba dan falalan Allah akan ka ba, ba dan rahamarsa a gare ka ba, lahammat ta'ifatun minhum an yudilluk, da waɗansu tawaga cikin mutane sun kusa su hallakar da kai, wato su sa ka rinka yanke hukunci ba yadda yake ba, su sa ka ɗora laifi ga wanda ba mai shi ba, mai laifin kuma ka warkar da shi ka ce sansan ba da shi, ka warkar da shi, wanda yake hakan laifi ne. Amma wa ma yudilluna illa anfusahum, ba za su halakar da kowa ba sai kansu. Dan kai akwai isma tattare da kai, shine tsaro da kariya ta Ubangiji. Da Allah ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai tsare ka daga dukan wani kaidi da mutane za su kullama. Ma'ana yunkurin da waɗansu za su yi su zamar da kai, su kautar da kai daga tafarkin gaskiya, ba za su iya ba, domin isma tana tare da kai. Shi yasa Allah ya kawo laula fadlullahi alaik, wato wujudu fadlullahi din, wujudu rahmatullahi ta'ala shine ya zanto saddan mani'an baina wuqu'ihi sallallahu alaihi wa sallam fi dhalal, wato ya zama kariya da za ta hana annabi fadawa cikin bata. Da haka Allah ce wa ma yudilluna illa anfusahum, ba za su halakar da kowa ba sai kawunan su, wa ma yadurrunaka min shay, kuma kai ba za su cuce ka da komai ba. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, Ubangiji ta'ala ya saukar da littafi akan ka shine alqur'ani, sannan wal hikma ya yi maka wahayi na hadisai ingantattu. Abinda duk manzon Allah ke furtawa na hadisai da ke fitowa daga bakinsa wahayi ne na Allah. Ubangiji ta'ala ya yi masa wahayin abin kafin ya faɗa, dan Allah ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Sannan wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, ya sanar da kai abin da baka riga ka sani ba tun da. Wa kana fadlullahi alayka azima, sannan falalan Allah akan ka falala ce wanda take mai girma. Cewa Allah ya sanar da kai abin da baka riga ka sani ba, wannan ya nuna annabi baya sanin al'amura sai bayan an yi masa wahayi. Da haka Allah madaukakin sarki cewa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratal lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila allahi tasirul umur. Annabi baya sanin abu sai ba an yi masa wahayi, kafin a yi masa wahayi baya sani, domin sanin me zai faru gobe da jibi da gata Allah ya keɓanta da shi, kamar yadda ya bayani a ƙarshen suratul Luqman, inna Allaha indahu ilmu sa'a, shi kadai ya san tashin kiyama, wa yunazzilul ghayth, shi kadai ya san ruwan sama yaushe zai sauka kuma a ina, kuma adadin gangan ruwa din lita nawa za ta sauka, sannan halittu nawa za su ci moriyar wannan ruwan sama, ba wanda zai iya gano wannan sai Allah. Wa ya'lamu ma fil arham, ya san abin da ke cikin mahaifa, ba takaitaccen sani irin na likita ba ya ce za a haihu rana kaza ga watan kaza, cikakken sani irin na Allah. Ya san me za a haifa namiji ko mace, ya san fari ne ko baki ne ko wankan tarwada, ya san kafiri ne ko mummuni ne, ya san dan kasuwa ne ko dan boko ne, mai sana'a ne ko manomi ne ko makiyayi ne. Likita duk bai san wannan ba. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, ba wata rai da ta san me za a yi gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata rai da ta san a wata ƙasa a wani gari kuma yaushe mutum zai mutu. Inna Allaha alimun khabir. Da haka cewa annabi bai san gaibu ba, wato tsarkake Allah ne cewa ba wanda ya tarayya da shi wajen sanin gaibu. Amma cewa annabi ya san gaibu, sanya ma Allah kishiya ne cewa ga wani abin da yake banta da shi wani ma ya sani. Ina fata an fahimta. Dan da dama daga cikin malaman bid'a sai su ɗauka cewa Wato ba a girma annabi ba, ba a mutunta shi bayan an ce bai san gaibu ba. Har wani malami kwanaki yake wato a gidan rediyo, rediyo Najeriya na Kaduna, cewa kaza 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 kaza. Magana ce ta ilimi, ga ta nan a cikin ayoyin Alqur'ani: qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ard wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Qul la amliku li nafsi naf'an wa la darran illa ma sha'a Allah ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. ما كنت لديهم إذ يلقون كلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. Kun hana in ci gaba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka kuskure Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.